Bismillahi Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa, kashi na 7. Da farko dai ina taya mu murna ganin wannan wata na Shawwal da rai da lafiya. Ina roƙon Ubangiji ya amshi ibadunmu da muka yi, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa muna da rabon ganin na gaba rai da lafiya. A tare suka amsa da amin. Ya ci gaba da faɗin, na san za ku yi mamakin canzawar mitin ɗin yau. Dalilin haka kuwa ya danganta ne ga Ramadan kacokan. Da sauri Gimbiya Sa'ada da yaran ke kira da ma, ta ɗago jin an ambaci sunan gudan jininta mafi soyuwa, yayin da firgici da taraddadi ya bayyana a cikin kyawawan idanunta. Dan bata san me kuma ya samu Ramadan ɗin ba ko ya aikata. Tun da yau kusan sati 2 kenan rabon da su waya, sakamakon ta masa magana ya daure ya zo musu sallah gida. Ya katse mata tunani da ci gaba da faɗin, wani babban al'amari ne ya taso ma gidan nan. Sai dai mun ɗauke shi kacokan mun rataya shi ga Ramadan saboda wasu dalilai. Na farko, yin hakan zai sa ya dawo kusa da mu dole. Na biyu kuma zai sa ya zo shi ma ya aure. Na uku, ya isar da abubuwan da muka kasa isarwa ga sauran mutane bisa abin da Allah ya azurta mu da shi. Duk da a dunkule dukkanin waɗannan bayanan, hakan bai hana farin ciki bayyana a fuskar ma ba. Ji take kamar Bafiya mata albishir ne da wani yanki na farin cikin samun kyakkyawar makoma. Tana matuƙar burin ganin yaronta a kusa da ita. Tsabar jin daɗin hakan har ta gama yanke masa matar aure a ranta. Don wannan karan tana son zaɓa ma yaron nata matar aure, ko hakan zai sa ta sanadin matar ya dawo gare ta ba wajen Anna ba. Dogon tunanin da Gimbiya Su'ada ta tafi ya sa har Bafi ya kammala jawabansa bata ƙarasa jin wasu abubuwan ba. Sai murmushi take wanda ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Ana tashi daga taron, tun kafin ta ƙarasa sashenta ta fara kiran wayar Gimbiya Asama'u, wato yayata da suke uwa ɗaya uba ɗaya, Adda Asma. Su bakwai mahaifiyarsu Gimbiya Naja'atu da ake kira da Fulani ta haifa. Sai dai sauran duk maza ne, su biyu ne kacal mata, kuma su ne manya. Hakan ya sa musu wata shakuwa da son juna na musamman, don sun tashi ne kamar tagwaye. Kasancewar kuma irin gidansu gida ne na tsantsar kabilanci da 'yan ubanci, ya sa kowa da nasa kawai yake shakuwa. Daidai tana sa kafarta a ƙawataccen falonta na alfarma da ya ji kayan more rayuwa da har zaman misalta shi ma ya zama ƙauyanci, Gimbiya Sa'ada ta ɗaga wayar. Ita ma ta yi aure tuni, a nan cikin garin Bingon ma take. Rana ɗaya ma aka yi musu aure. Sai dai ita ta yi kusan shekara 5 bayan aurensu kafin ta samu haihuwa. Kuma yaranta biyu kawai, mace da namiji. Ba tare da ta dubi su Zura da ke zaune a falon kowa na harkar gabansa ba, ta shige tana mai zolaya yayata ta da faɗin, haba ƙasa, ba dai har kin fara baccin naki ba ko? Amsar da aka bata daga can yasa ta sakin dariya tana tura ƙofar gilas ɗin korido ɗin ɗakunan su ta shiga. Ta kan wani tattausan kafet da ke tsakiyar korido ɗin ta taka zuwa ƙofar tsakiya. Ɗaki ne da misalta shi ma ɓata lokaci ne. Ka kwatanta shi ka gani, ‘yar sarki mata Alhaji Hamid Taura. Ta kai zaune tana sake ƙawata fuskarta da murmushi tana faɗin, Adda Asma, dama albishir na kira ki in miki. Ta yi dariya saboda zumuɗin Adda Asman daga can. Oh God, hajiyar ruɗu, kwantar da hankalinki. Ba fa wani abu ba ne, yaronki ne kawai zai dawo naya. Dalilin kiran naki kuwa magana aure da mulki da ya sako a ciki ne. Ina ga lokaci yayi da za mu cika burinmu na haɗa auren Ramadan da Aina'u, tunda ta kammala karatunta. Dariya ta kuma saki, wadda in ba Asma'un ba babu mai iya ganin ta a fuskar Gimbiya Su'ada saboda izza da girman kai. A take a wajen suka gama yanke hukuncin komai game da auren 'ya'yan nasu, ba tare da Gimbiya Su'ada ta yi wani dogon tunani ko bincike akan me ke ran Baffu ba. Gidan Hajiyan Birni. Tun shigowa ta ɗaki kwance kawai take tana ta faman murmushin samun mafitar damuwa da ta shigo da ita cikin gidan. Don tabbas da damuwa ta shigo kamar yadda hasashen 'yan uwan nata yake. Damuwar da ke da nasaba da zuwanta wajen First Lady. Ita ɗin mace ce kyakkyawa kuma gogaggiya, inda dalilin harkar barikinta ta haɗu da Alhaji Yaro Gilas, babban ɗan siyasa da ke riƙe da babban mukami a ƙasar ta Naya. Don a haɗuwarsu ta farko ta ji sansa a ranta, inda aka yi dace shi ma ya kamu, da haka suka yi aure cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai abin da bata sani ba, Alhaji Yaro Gilas ƙarƙashin mulkin mace yake a cikin gidansa. Duk wani faɗa a jinsa iyakarsa a waje ne. Da ya taka gate ɗin gidansa sunansa mijin Hajiya Fanta. Tabbas ta fuskanci ƙalubale kala-kala a zamanta da Hajiya Fanta da ba za su misaltu ba. Har ta kai sai da ta tsige ta daga gidan hankalinta ya kwanta. Da kuma kauda hankalin Alhaji Yaro Gilas daga gare ta baki ɗaya, duk da kulafacin son koma gare shi da take, musamman saboda ‘yarsa tilo ɗaya da suka haifa tare da ke wajenta. Don farkon zuwanta gidan suke ƙawance da Hajiya Bishira Hamada, wadda san bata shiri da Hajiya Fanta, duk da kuwa mazajensa abokai ne shaƙiƙai. Ko da yake an ce a da ƙawaye ne su ma na amana, sai dai ƙawancen ya watse ne a dalilin 'ya'yansu. Mafari kenan da Hajiya Bishira ta yi ta tunzura Alhaji Yaro Gilas ya ƙara aure. Tun baya biye mata har ya ji sha'awar yin hakan lokacin da ya haɗu da Anta Hanna. Bayan fitowarta a gidan, Hajiya Bishira ta iya ƙoƙarinta na ganin Anta Hannan ta koma gidan Alhaji Yaro Gilas, amma hakan ya gagara. Har suka samu nasarar ɗarewa kujerar mulkin ƙasa ta Naya.
Inda Profesa Usama D. Hamada ya samu nasarar zama shugaban ƙasa bisa ƙoƙarin su Alhaji Hamid Taura. Su kuma su Alhaji Yaro Gilas suka koma gefe matsayin manya suna cin karensu babu babbaka. Don ko mukami ɗaya ba su amsa ba, a bayan fage suke nasu mulkin. Hankali Anta Hanna ya sake tashi don tana son Alhaji Yaro Gilas sosai, amma sai Hajiya Bishira Hamada, wato First Lady, ta kwantar mata da hankali akan kar ta damu. Idan har tana raye sai ta koma gidan Alhaji Yaro Gilas. Anta Hanna tana cikin manyan ƙawayen First Lady da suke mata ayyuka a ɓoye, amma tana ɓoye kanta ne saboda Alhaji Yaro Gilas. A yau ma First Lady ce ta buƙaci ganin Anta Hanna tun daren jiya akan wani aikin sirrin su. A hirarsu ne First Lady ke ɗan tsegunta Anta Hanna batun wanda su shugaban ƙasa suke son tsaida takara, tare da burinsa na salwantar da rayuwarsa daga baya, Alhaji Yaro Gilas ya maye gurbinsa, dan shi ne suke so ya zama mataimakinsa. Wannan al'amari ya matuƙar sa Anta Hanna a cikin farin ciki matuƙa, har take jin za ta iya ba da gudunmuwarta akan wannan al'amari. Sai dai magana da ta biyo bayan hakan ce ta saka ta damuwa. Don kuwa First Lady ta sanar mata sun tattauna da shugaban ƙasa akan suna so su samo wa yaron mata auren da za ta riƙa masa aiki a kansa ba tare da sanin kowa ba, amma suna tunanin ta yadda za su bullo Alhaji Hamid Taura game da hakan. Don samarwa Ramadan mata aure ta ɓangaren su ne kawai mafita da kuma hangen nasararsa a tafiyar. Hakan yasa ta ce ma Anta Hanna ta je ta taya ta tunani da nazarin mafita, don tana son ita ma ta fara kawo shugaban ƙasa mafita, ko don ta ƙara samun ɗaukakar ta na mata a gare sa. Sannan ita ma ta zama First Lady ko don cusa Hajiya Fanta baƙin ciki. Dan ba wai hawan Alhaji Yaro Gilas kan kujerar mataimakin shugaban ƙasa ko zama shugaban ƙasa ba ne matsalarta. Hajiya Fanta ta samu mukami daidai da wanda take kai shine kawai damuwarta. Shi yasa take so ta shiga ta fita wajen ganin ta nakasa Hajiya Fanta kafin lokacin. In ya so Antana ta koma gidan ta zama tauraruwa a mulkin da Alhaji Yaro Gilas zai yi. Wannan shine dalilin shigowarta gidan cikin damuwa. Sai dai kuma abin da ta tarar na borar Rauda ya kawo mata mafita cikin sauƙi, wanda take tunanin First Lady za ta yi matuƙar farin ciki da ita idan har ita ma ta samu cikar burinta na koma gidan Alhaji Yaro Gilas matsayin matar Vice President. Ta saki murmushi mai ƙayatarwa tare da jawo hamshakiyar wayar ta iPhone ta shiga sarrafawa. Kai tsaye lambar First Lady ta laluba, har ta tsinke ba a ɗaga ba, da haka ta yanke shawarar sake kira don ta san saƙon da take shirin kaiwa mai matuƙar muhimmanci ne. Cikin sa'a kuwa tana gab da tsinkewa First Lady ta ɗauka. "Hanna, I'm sorry, ina amsa wani call ne, ina fatan har an samu fitar da gaggawa haka." "Sosai ma kuwa, Your Excellency. Zumuɗin hakan ne ma yasa na kasa haƙurin bari har sai na zo, na ce bara na kira ki." Anta Anna ta faɗa cikin washe haƙura kamar tana gaban First Lady. Ita ma daga can First Lady ta amsa ne cikin zumuɗin son jin yaya akai. Da haka kai tsaye Anta Hanna ta fara jero mata bayani. Akwai yarinyar ƙanwata da ke aure a can jihar Dillo, sai dai a wani ƙaramar hukuma suke mai suna Hutawa. Yarinyar kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Ga ta ƙarama sosai, sweet 17. Tana da yanayi irin na mutane masu haƙuri, da komai za ta yi ba za a zarge ta ba. Sannan ina da yaƙinin za ta shiga ran Alhaji Hamid Haris Taura cikin ƙanƙanin lokaci. Kai har ma da uban gayyar kansa, don da gaske yarinyar ta haɗu, Your Excellency. Ban katse ki ba Hanna, amma mu menene alaƙar shirinmu da kyawunta ko sanyin halinta? Mu fa wadda za ta yi mana aiki kawai muke buƙata ba tare da matsala ba. Haka ne Your Excellency, amma bari na kai ki. Alhaji Hamid Haris Taura mutum ne mai son mu'amala da mutanen kirki. A dalilin haka ne mazajenmu suka ɓoye masa ainihin fuskar su, suka aro na mutuntaka suka yafa, har ta kai abotarsu ya yi tsawo zuwa yanzu. Don haka ba zai yi mu samo yarinya mai rawar kai ba akan wannan shirin. Dole ta kasance mai irin siffar Rauda, sannan kyakkyawa. Abu na biyu kuma, dole ne ta kasance 'yar masu ƙaramin ƙarfi wanda ba su da wata fawa, kuma ta zama yarinya mai buɗaɗɗen kai da komai za ta iya fahimta idan an sa ta ta yi. Sannan kuma za mu iya juya ta da iyayenta yadda muke buƙata cikin sauƙi, don ba ta san komai ba sai abin da muka ɗora ta a kai. First Lady ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin, "Kai Hanna, shi yasa nake bala'in son ki wallahi, don kuwa kanki na ja matuƙa. Sai dai matsalar ɗaya ce zuwa biyu. Matar shugaban ƙasa 'yar ƙasa da shekara 17, kuma mai kwalin sakandare kawai, kuma ɗiyar 'yar uwarki, bayan kin san shirinmu shine ita ma idan ta kammala mana aiki rayuwarta za ta iya salwanta?" Anta Hanna ta ɗan yi murmushi tana sake damƙe fulo a jikinta. Don ita idan har buƙatar ta za ta biya, salwantar rayuwar Rauda ba komai ba ne a gare ta. Your Excellency, matsala ta farko ba matsala ba ce. Duba da shi ma ɗin yaro ne matashi wanda zai zama na farko akan kujerar mulkin ƙasar Naya. Karatu kuwa ko tana gidansa za a iya saka ta ta fara, ba don zai amfane mu ba, sai dan kawai ya ba da kariya ga masu ƙorafin matar president iyakar ta sakandare. Na uku kuwa karki damu, dan mun rasa iyayenmu ma mun yi haƙuri, balle 'ya'ya. Ko Samha ce zan iya sadaukar da ita idan zan samu cikar burina. Wai fa 'yarta kenan. Abin da kawai za mu mai da hankali yanzu shine koya mata rayuwar manyan mata da abubuwa. Ok, na gamsu da bayaninki. Sai dai kuma ta ya za mu haɗa alaƙar su? Wannan shine dalilin kiran ki, Your Excellency. To fa, sa'an ta Hanna kuma fa Yaya kuke gani masu saurare? Ramadan zai amince ya amsa kiran Alhaji Hamid Taura kuwa zuwa ƙasar Naya? Har ma da ta yin zama shugaban ƙasa? Ko kuwa 'yan ƙasar Naya za su yarda da wannan sabon al'amari na hawan matashi mai jini a jika, irin Ramadan B. Hamid Taura a matsayin shugaban ƙasarsu? Ko ba shekaru ba, kar ku manta akwai matsalar sauran 'yan jam'iyya, akwai ta shekarun, akwai, akwai, akwai da yawan gaske. Mu dai je zuwa don jin yadda za ta kaya. Sallah biki ɗaya rana. Duk wanda ka duba yau idan har musulmi na ƙwarai ne, za ka fuskanci farin cikin zagayowar wannan rana ta sallah akan fuskarsa. Rana ce da mafi yawan al'umma suka ganta suka kuma sake ganinta, sai dai hakan bai sa ta gundure su ba. A kowace shekara murnar zagayowar ta yara da manya suke, kamar a lokacin suka fara riskarta. Karfe 10 na safe tawagar ɗimbin musulmai da ke a sassa da dama na babban birnin Bingo da ke ƙasar Naya suka kammala sallar Idi. Bakin kowa a washe yake gaida ɗan uwansa ko kuma aboki, yayin da irin sarau da baƙi a garin ke ta ƙoƙarin ganin sun fito daga harabar babban masallacin Idin don samun abin hawa. Don kuwa an ta ce ta kwaso su kwansu da kwarkwata yaran gidan ta taho da su filin na Idi. Duk da a ƙurarren lokaci sarau da suka zo Bingo, tsaf an ta ta haɗa kowannensu kayan sallah na gani na faɗa, wanda a zahirin gaskiya First Lady ce ta ba da maƙudan kuɗaɗe domin yin hakan. Su dukansu matan sanye suke cikin baƙaƙen abayoyi ƙirar Egypt, sai dai ta kowa ta bambanta da kalar adon da ya fi buƙata. Kasancewarsu kyawawa jinin 'ya'yan Larabawa, duk da ba kowace a cikinsu ce ta biyo iyayen nasu ba, sai ga su ɗas kamar wasu 'ya'yan manyan mutane. Tafe suke Yasmin da 'yan biyu suna ta surutun ba da labarin yaran da suka zauna a kusa da su, wai ba su iya sallah ba. Fatisa na dariya. Sai Rauda da ke kusan a bayansu tana tafiya a nutse, don san bata iya sauri ko garaje ba. Kanta a ƙasa yake tana ɗan kallon yara da ke kai kawo cikin shigar Malam Bahaushe abin sha'awa. Kamar an ce ta dubi gefenta, idanunta karaf akan wani matashin saurayi da kallonsa kawai bai da daɗin yi. Duk da ranar sallah ce, kuma shiga farar jallabiya ya yi ƙal a jikinsa, sai ta bambanta da jikin nasa. Dan a kallo ɗaya zaka fahimci bai yi kama da mutanen kirki ba. Gabanta ya faɗi ganin ya gyara wata 'yar wuƙa da ke a hannunsa sai ƙyalli take. Ya kai hannu ya ɗan gyara abin da ke manne a kunnensa zama alamar magana yake yi da wani. Dan bakinsa sai motsi yake yayin da idanunsa ke kallon saitin inda ya tunkara. Juya ta yi da kyau ita ma tana kallon wajen. Zuciyarta na ɗan harbawa saboda yin tozali da wani kamalallen dattijon tsoho kyakkyawa. Duk da shekaru sun ja a gare shi, hakan bai hana bayyana cikar kamalarsa da jin daɗi ba. Tsaye yake akan kafafunsa cikin shadda fara ƙal da ko ba a faɗa ba ka san an narka kuɗi wajen ɗinka ta. Ya sake damƙe hannun mutumin da suke tare, fuskarsa na sake ƙawatuwa da murmushi. Alamar gaisawa suke, irin wadda take nuna an daɗe ba a haɗu da mutum ba. Sake maido da kallonta ta yi ga saurayin nan wanda ke ta tunkararsa. A take jikinta ya fara rawa, tana ji a ranta akwai abin da saurayin yake kullawa mara kyau a zuciyarsa game da kamalallen tsohon da take jin nutsuwa a zuciyarta game da shi. Ba dan ta san shi ko ta taɓa ganinsa ba. Sai ɗazun da suke shigowa masallacin idin da wani tsoho da ya fi shi tsufa sosai ya kusa faɗuwa, wanda da ka gan shi ka san cewa talaka ne. Amma sai ga wannan dattijon ya zaburo har shi ma yana shirin faɗuwa, ya tare tsohon nan a jikinsa yana masa sannu. A ɗazun ma kasa ɗauke ido ta daga kan shi, kuma har suka shiga cikin masallacin yana riƙe da tsohon. Kwarjininsa da cikar kamalarsa da shekarunsa na girma ne kawai suka ja hankalinta da zuciyarta na son taimakonsa. Sai dai ta yaya? Ta faɗa a cikin zuciyarta ba tare da ta san amsa ba. Farga da saurayin na gab da kaiwa gare shi, shi kuma a lokacin zai juya baya, ya sa ta zabura ta nufe shi. Kusan a tare suka ƙarasa ga dattijon ita da saurayin. Cikin ƙwarewar aiki na iya kisa saurayin ya kai wa Alhaji Hamid Haris Taura yanka da kakkai faro ƙasa ga yawa jini na wuce a gefen ciki, inda ya tabbatar idan har ya yanka mutum sai ya mutu. Sai dai kash, wukar na dab da kaiwa kansa ba tare da ya farga ba, dan yayi kamar zai wuce ne. Rauda ta zo ta tare yankan, ya same ta a cinya, sakamakon ɗan tsallen da ta yi don tana son ta cin masa. Wata irin ƙara ta saki ta damƙe cinyar tata da hannu ɗaya, ɗaya hannun nata kuma ta damƙo rigar jazuga da ke son ya sake kaiwa Alhaji Hamid Taura wani yankan, ganin Rauda ta tare wannan. Kusan duk wanda ke kusa da su a wajen sai da ya jiyo. A take kuma duk aka yo kanta. Inda Alhaji Sammani ya azama janye Alhaji Hamid Taura don bashi kariya daga yunkurin saurayin a karo na biyu. Hakan ne yasa saurayin fincike rigarsa daga hannun Rauda da ta yi ƙasa za ta faɗi, ya arce a guje cikin jama'a. Da sauri Alhaji Hamid ya kai hannu ya riƙo Rauda jikinsa na rawa. Don kuwa duk mai hankali, ko ba a faɗa masa bayanin komai ba, zai fahimci inda abin ya shirin faruwa. Sai dai kafin ma kowa ya nemi ba'asi, wani yaro da ba zai gaza shekaru 13 ba yake faɗin abin da ya gani. Don kuwa akan idon Rauda ta yi wa Alhaji Hamid Taura garkuwa daga sukar wuƙar saurayin. Cikin ƙanƙanin lokaci ahalin Alhaji Hamid Taura suka zagaye wajen. Ga securities da 'yan agaji su ma duk sun iso. Duk mai tausayi sai ya zubar ma Rauda hawaye ganin irin mugun yankan da saurayin ya mata a cinya. Dan ma an sa abu an yane kafar tata dan har rigar tata sai da ya tsarge. A suma take a jikin Alhaji Hamid Taura da ke cikin tsananin tashin hankali.
Musamman yadda Yasmin ta zo ta faɗa jikin Raudan tana ta kuka tana girgiza ta. Isowar ambulance da ake jira ne ya sa mutane darewa, ma'aikatan asibitin suka iso wajen da keken ɗaukan mara lafiya. Da taimakon Alhaji Bashir Hamid Taura da shi ma jikinsa ke rawar tashin hankalin abin da ya so samun mahaifin nasa, aka ɗora Rauda akan keken har cikin ambulance ɗin. Daga ahalin gidan Taura har sa'an ta hanna kaiwa da komowa kawai suke na tashin hankali a ƙofar ƙayataccen asibitin na musamman da aka kawo ta. Wanda tabbas ba dan dalili ba, ko katangar bai zama lalle Rauda ta taɓa taɓawa ba har ta ƙare rayuwarta. Da farko yaran gidan Taura hankalinsu ya tashi ne akan jin kakansu aka kawo harin Allah ya tsare shi. Sai dai ganin hankalin faɗinsu da kakan nasa akan Rauda yake, yasa suka koma jimantawa. Ko da za a kawo Raudan asibitin ba dan security da ke biye da su ba, da gida za su yi wucewarsu. Dan har mamakin yadda Baffi da Fa suka ruɗe suke. Sun san yarinyar ta yi ƙoƙari ko don jarumtar da ta yi na tarar wannan azaba. Sai dai mafi yawansu suna ji a ransu ta yi ne don neman suna ko kuɗi ko wani abin daban. Wasu ko a cikinsu ganin suke bakin saurayin da Rauda ɗaya ne, wataƙila aka sai aka samu kawai, ko kuma ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. To kuma dai meye, Alhaji Hamid Taura da ɗansa Alhaji Bashir Hamid Taura, su ba haka ba ne a nasu zuciyar. Ɗimbin tausayi ne na Rauda da jinjina a kundin balarta a ransu, sai fatan Allah ya bata lafiya da tare da dun wane ne ya aiko saurayin ga wannan aiki. Don kuwa dai cikin hayaniyar mutane ɓace ɓat, har suka bar wajen security suna neman shi amma babu alamar za su gan shi. Anta Hanna ko da su Fatisa suna rakaɓa a gefe su ma rayukansu fal da mamakin abin da ya faru. Dan san babu wanda ya kula da sanda Rauda ta tafi ba Taura kariya, sai ƙararta kawai suka ji. Sai ko sauran bayani a bakin mutane da suka tsinta. Yasmin da ke kuka Alhaji Hamid Taura ya zo ya durƙusa a gabanta, duk da tsufansa da matsayinsa bai duba ba, ya sa hannunsa biyu yana share mata hawayenta. Cikin lalashe ce, "Me sunanki?" Yasmin, ta ba shi amsa cikin shashshekar kuka. Oh, mai sunan Larabawa, to kukan ya isa haka, oke? Ki ma anta addu'a, za ta tashi lafiya, kin ji? Kanta ta jinjina masa tana jan tagwayen ajiyar zuciya, tausayinta ya kama shi matuƙa. Ɗimbin kamannin da ya gani tsakaninta da mara lafiya ya sa shi hasashen ‘yar uwarta ce. Ya ja hannunta ya zauna da ita a kusa da shi yana kai kallonsa ga Munira, wadda ta koma can gefe tana waya kamar ba ta so a ji ta. Da alama dai wani take sanar ma abin da ya faru. Ya san kuma ba zai wuce mamansu Gimbiya Su'ada ba. Dan tun ɗazun yake jin kira na shigo masa a waya, wanda ya tabbatar Anna ce, amma bai ɗauka ba. Ya san zuwa yanzu labarin abin da ya faru ya karaɗe kowane kafar yaɗa labarai, abinka da babban mutum. Kowane gidan TV da ka kalla daga nuna sallar Idi, sai zancen an kai ma Alhaji Hamid Haris Taura hari a filin Idi. Yayin da hoton Rauda na kwance cikin jini a hannunsa shi ma ke ta kai kawo. Babu yanda Alhaji Bashir Taura bai yi da Baffa akan ya koma gida ba, amma ya ƙi. Ya tabbatar mishi ba zai iya barin wadda ta fanshi lafiyarta a gare shi a cikin wannan hali ba, ya iya koma gida ya samu nutsuwa. Dole ya ƙyale shi a lokacin da likitocin da ke tare da Rauda suka fito suka sanar masa alhamdulillah ta farfaɗo. An kuma mata ɗinki a wajen tare da alluran kariya daga gujewa wasu cututtukan. Domin a bincikensu sun gano a jikin wukar akwai dafin maciji. Wannan abu ya sake tayarwa da Alhaji Hamid Haris Taura da iyalinsa hankali matuƙa. Don tabbas da an same shi, babu makawa zai iya rasa ransa ko don yanayin jikin tsufa da ke tare da shi. Ta lallai fa wannan shine ƙaddara ta riga fata. Anta Hanna, how market, kuna naku kuma Allah na nashi. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.